Ina 'yan uwana matasa masu neman aikin yi domin inganta rayuwarsu? Ina masu amfani da wayoyin hannunsu anyhow? Nawa kake samu da wayarka ta hannu? Shin a shirye kuke domin bunƙasa kasuwancinku na kafafen sada zumunta zuwa wani mataki? Idan kuwa haka ne, to lallai nesa ta zo kusa. Wannan shine Social Media Management Accelerator Program, wato SMAP. Course ne da aka ƙirƙire shi a cikin harshen Hausa domin sauƙaƙa wa 'yan uwana 'yan Arewa. Kai, ba ma a iya gida Najeriya kaɗai ba, da ma sauran ƙasashen da ke amfani da harshen Hausa, domin bunƙasa kasuwancinsu na zamani. Wannan course ɗin na ɗauke da abubuwa masu tarin yawa. Misali, za a nuna maka yadda ake managing social media accounts na mutane domin kawo masu abokan kasuwanci, yayin da su kuma za su biya ka ladan aiki. Haka kuma, za ku samu cikakkiyar ƙwarewa a fannoni daban-daban. Ga kaɗan daga cikinsu. Na farko, koyarwa mai zurfi akan yadda ake managing social media ko kuma sarrafa kafafen sada zumunta na mutane kamar su Instagram, Facebook da kuma Twitter. Haka zalika, akwai koyarwa mai zurfi akan graphic designing domin samar da nau'ikan zane masu ƙayatarwa kamar su logo, flyer, sticker da dai sauransu. Sa'an nan kuma akwai koyarwa mai zurfi akan video editing. In takaice muku, a wannan course ɗin za ku koyi affiliate marketing, inda za a nuna muku yadda ake amfani da KLT factor da kuma yadda ake amfani da RBL formula domin mayar da abokan hulɗa su zamo abokan kasuwanci. Wannan shine Malam Kasim Ahmad, mamallakin wannan course, wato SMAP. Ya koyar da sama da mutane 100 yadda za su iya managing social media accounts na mutane. Ga kaɗan daga cikin result ɗin da ɗalibansa ke samu. Idan har da gaske kake, zuciyarka bata mutu ba, kada ka yarda ka rasa wannan damar. Zan ajiye muku link a ƙasan description da kuma wurin comments. Yi rajista da SMAP a yau, ka kuma fara tafiya zuwa matakin ƙwarewa a fannoni daban-daban. Domin kuwa Malam Kasim a shirye yake wajen bayar da cikakkiyar gudunmuwa ga ɗalibansa. Social Media Management Accelerator Program. Mu gudu tare, mu tsira tare.